Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi, 2 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan uku shekara ta 2025. Cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da rahamarsa, wannan shine darasinmu na biyu a wannan masallaci na Mus'ab bin Umair da ke nan layin Alhaji Umar Giwa a New Millennium City a garin Kaduna, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani a cikin Suratul Baqara, wanda mun karkare aya ta 207. Insha Allahu ta'ala za mu tashi yau a aya ta 208. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa wa la tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin. Wato ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. A nan fisilmi, hakanan Nafi' da Ibn Kasir da Kisa'i da Abu Ja'far su sun karanta wannan wuri da fisalmi da fatha akan sinin maimakon kasra. Allah ta'ala ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kuma kada ku bi hanyoyi na shaitan, innahu, domin lallai shi shaitan, lakum, dangane da ku dan adam, aduwwun mubin, mai maƙiyi ne wanda yake bayyana ƙiyayyansa zuwa gare ku. Wannan shine fassaran fari da baki na abin da ayan ta kunsa. Wannan aya da Allah subhanahu wata'ala ya kawo ta a wannan wuri, bayan ya gama karkasa mutane gida huɗu ne kamar yadda muka ji a baya. Na farkon su, Allah subhanahu wata'ala ya nuna akwai mutumin da yake walakantacce, kaskantacce daga cikin mutane. Shine mutumin da zai rinka yin magana, maganansa tana burge ka, amma abin da yake faɗi ƙarya ne. Shine wanda Allah ya ce wa man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, wanda muka karanta a jiya. Sai kashi na biyu, wanda su ne mafiya daraja da ƙololuwan matsayi a wurin Allah, su ne mutanen da suka siyar da rayuwarsu zuwa ga Allah, suka yadda za su bi shi a cikin sauƙi da wahala, suka yadda rayuwarsu ta ƙare gaba ɗaya cikin bin Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan Allah ya faɗi mafi ƙasƙanci da mafi darajar mutane, a bisa rahamansa da jin kansa, a wannan aya da yanzu Alaramma ya karanta mana, sai Allah ya kirayi dukkanin ɓangarorin musulmi, dukkanin wanda yake mumini ne, da ya taho ya shiga ƙarƙashin tutan musulunci, ya miƙa wuya zuwa ga Allah, sannan kuma ya aikata abin da za su haifar masa da nagarta, ya kuma yi sulhu da 'yan uwansa musulmi, kar ya wayi gari yana faɗa da musulmi, yana yaƙansa, ballantana har ya zubar masa da jini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abi Bakrata, wanda Imam Bukhari ya ruwaito a hadisi na 7141, Imam Muslim ya ruwaito a hadisi na 66. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi ga al'ummansa, sawa'un waɗanda suka rayu da shi daga cikin sahabbai ko mu da za mu biyo bayansu, yake cewa la tarji'u ba'di kuffaran, da ɗai kakku kuskura bayan tafiya na ni Annab sallallahu alaihi wasallam ku zama masu butulci, wanda za a zo yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashin ku ya rinka dukan wuyan sashi. Kana musulmi amma da kai ake kashe dan uwanka musulmi, ko kai kake daga makami ka bigi wuyansa ko ka zubar masa da jini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan wannan. Wannan cewa da Allah subhanahu wata'ala yayi a shiga musulunci gaba ɗaya, ai abin da yake nufi shine duk wata shari'a da Allah ya ce a bi a cikin musulunci to ka bi, kar ka bari a rinka yi babu kai, domin duk wanda bai shiga musulunci an yi da shi ba, to zai yi asara ranar alkiyama.
Qur'ani ya tabbatar da wannan. Allah subhanahu wata'ala ya buga misali ga Annabi Nuhu alaihi salam. Ɗansa bai yi imani da shi ba, gashi ya fito daga tsatsan annabin Allah, gashi an ciyar da shi a gidan annabin Allah, amma a ƙarshe sai da Allah ya faɗa ma Annabi Nuhu alaihi salam, ya ce da shi: "Innahu laysa min ahlik." Shi fa wannan baya cikin iyalanka wanda ya cancanci in masa rahama. Me ya janyo? Innahu amalun ghairu salih. Shi ba mutumin kirki ba ne. Ka zo da musulunci, bai yi musulunci ba. Haka na Annabi Lutu alaihi salam, matansa ba ta yi imani da Allah ba. Shi yasa Allah ya misali da su, ya ce: "Daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut." Allah ya buga misali ga wanda suka yi kafirci da matan Annabi Nuhu da matan Annabi Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain. Su matan nan biyu sun kasance suna ƙarƙashin salihan bayin Allah guda biyu, waɗannan annabawa, Annabi Nuhu da Annabi Lut alaihi salam. Amma walam tugniya anhuma min Allah shay'a, walam yughniya anhuma min Allah shay'a. Da ɗai zaman su matan annabawa bai amfane su da komai ba, saboda ba su bi Allah ba. A ƙarshe Allah ta'ala ya ce: "Wa qila dukhulan nara ma'ad dakhilin." Ran alkiyama za a ce da su: "Ku shiga cikin gidan wuta kuna masu dawwama a ciki kuma cikin kaskanci." Allah kai mana tsari da azaban Allah. To wannan shiga cikin musulunci gaba ɗaya da Allah yake nufi, yana nufin wato mutum duk wani take na addini a yi shi da kai. Sannan malamai suka ce mutum ba zai iya shiga cikin musulunci ba gaba ɗaya yanda Allah yake so har sai ya zo yana koyan, har sai ya kasance yana koyan musulunci ɗin, yana ƙoƙarin sanin abin da Allah ya halalta da abin da Allah ya haramta. Tunda addinin musulunci ba a yin shi da ka. Dalilin da ya sa ma Allah ya saukar da Ƙur'ani kenan, kuma ya aiko da annabi ya tsawon shekara 23 yana koyar da wannan littafin, kuma ya bar duniya ya bar ɗalibai sama da 116,000 suka bazama, wasunsu ma a cikin daji suka mutu wurin koyar da addinin Allah. To shiga musulunci, malamai suka ce shine koyan abin da musuluncin yake karantar da mu. Sannan kuma na biyu, ka zartas da dukkan hukunce-hukuncen musuluncin. Kar ka zaɓi abin da ya maka daɗi ka ce shi za ka yi, ko wanda ya maka sauƙi ka ce shi za ka yi, wanda ka ji da wahala sai ka ce ba za ka yi shi ba. Haka munafukai suka rinka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacinsa. Ana tsananin zafin rana, jihadi ya kama za a fita, sai su ce da sauran: "La tanfiru fil harri", kada ku fita yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zafin rana. Sai Allah ta'ala ya ce: "Kaico, ai da kun san abin da ke wuri da kun fita da sauri kuwa." Sai ce: "Qul naru jahannama ashaddu harra." Ai zafin wutan jahannama shi ya fi tsanani fiye da zafin ranar duniya. Wannan yake ishara zuwa ga cewa duk abin da Allah zai hana ka, to akwai maslahan kanka a ciki. Shi Allah ba zai amfana da komai da abin da kake aikatawa na ibada ba. To shi yasa sai ya zamto cewa ana ma'anan udkhulu fi silmi shine ai wa tanfidhi jami'a ahkamihi, duk wani hukunci na musulunci ka zartar da shi, wa adabihi, da kuma ladubba. Akwai ladubba a cikin musulunci waɗanda ba hukunce-hukunce ba ne su, kaman girmama mutumin da Allah ya bashi Alkur'ani, kaman girmama dattijan da ya furfura a cikin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da mu duk mutumin da bai girmama wanda Allah ya bashi Alkur'ani, da mutumin da bai girmama dattijan da furfura ya fito masa yana cikin musulunci. Duk wanda bai mutunta waɗannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da mu. Sannan kuma yana daga cikin shiga cikin musulunci gaba ɗaya, mutum ya zartas da ya aiki da abin da musulunci ya umarni, ya hannu daga abin da musulunci ya hani a kansa. Kada ya zamto daga cikin waɗanda za su ce abin da ya daɗi shi za mu yi, wanda ya wahala mutum ya zamto ya kau da kai a kansa. Wannan nema da Allah ta'ala ya a gare mu ya dace ga duk musulmi ya zamto miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ayan ta ƙara nuni da cewa ana neman mu da mu rinka kirdado, muna ƙoƙarin dacewa da duk wani abin da zai zama kamala da matsayi a cikin musulunci. Kada mutum kawai ya ce a'a, ai shi tun da yana yin manyan abubuwa to shi kenan saura abubuwan ba sai ya yi ba. Kamar misali mutumin da ya ga cewa ai shi yana sallah, yana ba da zakka, yana azumi, to ba zai mai da lokaci Akan sauran abubuwa waɗanda musulunci ya kira zuwa gare su ba, kaman cika gemu ga namiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Auful lihya", ku cika gemun ku, kar ku ringa aske shi. "Wa aqsu shawarib", ku rinka saisaya gashin bakin ku, kar ku bashe duguzum irin yanda yake. Ce: "Khaliful yahud", ku saba ma Yahudawa waɗanda Allah ya fushi da su. Da wannan sai nuna ladabi ne a musulunci mutum ya cika gemu, ya rage gashin bakinsa. Yana daga cikin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan da ɗage wando, kada ya wuce idan sawu har ya zamto cewa ballantana mutum yana taka shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutane uku waɗanda a ranar alkiyama Allah ba zai taɓa musu magana ba, ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce: "Ko suwaye wannan? Sun taɓe, sun yi asara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suwane ne? Faɗa mana don kar mu shiga cikinsu." Daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai musulmin da yake siyar da kayan shi na kasuwa da rantsuwa na ƙarya. Za ka zo za ka siya 6,000, shi ya saro a 5,300, sai ya ce maka: "Wallahi tallahi ko ni ban siya haka ba." Kaga ka taya 6,000, shi kuma ya siya 5,300, akwai tazaran ma 700 na riba da ya samu. Amma rantsuwan da ya maka, kaga ya harba tunaninka, ko dai ka tafi 6,500, ko ka tafi 7,000, ko dai kai tunanin kai ƙari, alhalin ƙarya yake, ba a haka ya siya wannan haja ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irin waɗannan mutane Allah ba zai dube su da idan rahama ba, ba su isa Allah ya magana da su ba, sannan suna da azaba mai raɗaɗi. Mutum na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne mutumin da wandansa yake wuce idan sawu, tufafinsa yake wuce idan sawu har ya kai ga yana takawa. Wannan hadisi ne ingantacce, kuma yana daga cikin abubuwa da galibi ake saba musu a musulunci, tare da cewa tuni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a kai. Allah ya ba mu ikon gyarawa kuma ya karɓi tubanmu idan mun tuba. Sannan daga ciki malamai suka ce daga cikin ladubba da ya kamata mutum ya nisanta shi ne nisantan jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah ji kansa da rahama, yake cewa ba za su taɓa haɗuwa a cikin zuciya. Wannan maganar sahabbai ne ma, ina ga Abdullah ibn Mas'udin yake cewa ba zai taɓa yiwuwa imani da Ƙur'ani yanda yake su haɗu a zuciyar da kuma akwai waƙoƙi da kaɗe-kaɗe a cikinsu ba, sai dai ɗaya ya kori ɗaya daga ciki. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan Shekul Islam Ibn Taimiyya yake cewa jin waƙa da kiɗa yana gadar da munafurci a zuciyar mutum fiye da yanda idan ruwa ta bigi ƙasa ciyawa ke saurin fitowa. Wannan yana da hatsari ko shakka babu. Wani zai ce to ai ba mu ga inda Allah ta'ala ya haramta wannan ba. Ya kuwa haramta, sai dai baka karanta Qur'ani ka fahimce shi da kyau ba. Domin daga ciki ya faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam siffanta shi da cewa wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Da ɗai ba mu koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamto mawaki ba, bai kuma dace ga shi a jingina masa waƙa ba. Ballantana irin waƙoƙin da galibi za ka ji an ce ana yin bege ne gare shi, da yawa in ka ɗaura su a sikelin ilimi da tauhidi da sanin Allah da musulunci, sai ka ga suna sare manufofin addinin musulunci. Ƙaramin misali, akwai waƙan da duk galibi tun muna yara mun taso mun tarar da shi a ƙasan Hausa. Za ka ji ana dukkan mai matsayi wurin ilahu ba zai ƙi shi ba. A ƙarshe sai ka ji ana amshi ana cewa mene? Ɗan Amina. Ina ga da yawa an san wannan waƙan a ƙasan Hausa, ba ta yau ba ce. Kaga akwai shinkafa da wake a cikin wannan waƙar. Bi ma'ana dukkan mai matsayi wurin Allah ba zai ƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga wannan gaskiya ne 100%. Ba ma duk wanda ya ƙi shi ma ba zai je aljanna ba, shine gaskiyar magana. To amma ƙarishin magana da cewa ɗan Amina, wannan kuma saba ma shari'ar shi da koyarwar shi ne. Allah ta'ala Qur'an cewa ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu indallahi. In za a kira mutum ana kiran shi da sunan mahaifinsa ne, kar a ƙasƙantar da shi a jingina shi ga mahaifiyarsa, saboda walaisa dhakaru kal untha, namiji ba ɗaya ke da mace ba. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Wanda kadai ake jingina shi ga mace daraja mutum ɗaya ne, shine Annabi Isa ɗan na Maryamu. Shi ma kuma ya samu wannan darajar ne Saboda Allah ya so ya zo duniya ba tare da mahaifi ba. Da Allah ya sa yana da mahaifi, to da zuwa ga mahaifinsa za a jingina shi zuwa gare shi. Don haka dai yan uwa masu albarka, wannan aya na cewa a shiga musulunci gaba ɗaya ya shafi duk abin da mutum zai yi ya zamto cewa ya samu kusanci zuwa ga Allah ba tare da ya yi rauni da duk wani umarni na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kuma kada mutum ya zo ya rinka cewa to ai ina sallah kuma an ce musulmi ma baya dawama a wuta. Gaskiya ne, wannan maganan gaske ne. Duk wanda ya mutu da tauhidi yanda Allah ya ce, ko da yana aikata zunubai, a musulunci, a aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, ba za ka ce masa dan wuta ba, ba za ka kafirta shi ba, ba kuma za ka ce zai dawwama a wuta ba. To amma wani rashin hankali zai sa mutum ya miƙe ƙafa alhalin a gidan duniya kana ganin wutan da ake jefa ƙarfe ya narke? Malam, ƙarfe fa za a jefa, kaga ya narke gaba ɗayansa, ya tsiyaye yana ɗiga kamar ruwa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai da aka wanke wutan lahira so 70 sannan aka iya amfani da ita a gidan duniya. Baicin haka da ana shigo da ita duk toyewa za mu gaba ɗayanmu. To yanzu wannan zafin a ninka shi so 70, kuma kai ka yarda wai ai ma jikinka shi? Ai wannan ba mai hankalin da zai maso a ce da ɗai ya je kusa da wannan. Allah kai mana tsari da shiga wuta. To don haka nan Allah subhanahu ta'ala da ya kawo wannan aya, faɗinsa malamai suka ce da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ma'anan kuka yi imani ai amanu billahi rabban, kuka yarda da Allah a matsayin shi ya halicce ku yake juya al'amuranku, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyan, kuka yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagoran ku da zai kai ku wurin Allah ku samu ceto da rahamansa, wa bil Islami dinan, kuka yarda da musulunci a matsayin tsarin rayuwanku da za ku yi Allah ya baku aljanna. Sai Allah ta'ala ce in hadda gaske ne, udkhulu fi silmi kafa, to ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya, duk wata shari'a ta musulunci ku bi, sannan ku yi aiki da hukunce-hukunce na, kar ku ci mushi, kar ku sha giya, kar ku yi zina, kar ku yi sata, kada ku kashe rai, sannan kuma kada ku rinka jifan junanku da kalmomin da ba sa so. Waɗannan duk suna cikin ladubba da Allah ya hanin mu a kansu. Asilmi mun faɗa shine sulhu da zaman lafiya, ya zamto ka zauna lafiya da mutane, ya zamto kuma in an samu saɓani da kai baka cikin waɗanda idan an nemi daidaito za ka yi ta wurin kai, ka bijire, ka ƙi sauraron sulhu da za a yi maka tsakaninka da 'yan uwanka. Wannan shine ma'anan silmi a farko. Kalman asalmi kuma da ta zo, ya zo ne da ma'anan cewan yin sulhu da samun zaman lafiya da muminai na Ahlul kitabi waɗanda suke cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Huzaifatu bin al-Yaman, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Huzaifatu bin al-Yaman ya ce ƙarƙashin wannan aya, ya ce musulunci, a cikin musulunci akwai kaso guda takwas, akwai wasu rabo, wasu matsayi, wasu daraja da Allah ta'ala ya tanada guda takwas. Na farkonsu, Huzaifatu bin Yaman ya ce as-sala, ita ce sallah. Idan kana musulmi kaga Allah ya baka kaso a sallah, ma'ana kana kiyaye ta, kana yin ta yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to kana da babban rabo a cikin musulunci, Allah zai maka rahama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma yuhasabu bihi an-nasu yawmal qiyamati as-salah. Abu na farko da za a fara ma kowane bawa hisabi a kai ranar alkiyama ita ce sallah. Idan sallah ta yi kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da zai biyo baya zai zo mai sauƙi, saboda dama Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. In dai mutum na sallah yanda ya kamata, to da sannu zaka ga duk wasu manyan zunubai ko ba a yi masa wa'azi ba, da kansa zaka ga ya nisance su. Sannan ya ce kaso na biyu, guda nawa ya ce dama? Guda takwas. Allah ya maka albarka. Kaso na biyu ya ce azzaka, ita ce zakka. Idan Allah ya baka dukiya ka fitar, ita zakka tsarki ne, tsarki ne na dukiya, security ne ga dukiya ta gudun lalacewanta da ƙaruwanta da kuma tsare mutum daga azaban wuta. To idan mutum ya ga Allah ya bashi dukiya yana fitar da zakka kuma yanda Allah ya ce ya fitar, to ya sani yana da kaso ko yana da rabo a musulunci. Sannan as-sawm, sai azumi. Allah ka sa azumin mu ya amfane mu, ya amfani iyayenmu da suka riga mu da imani. Sannan sai na huɗu ya ce alhajju, shine aikin hajji.
Idan mutum ya hajji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Duk wanda ya aikin haji, aikin hajin da babu saban Allah a ciki, wanda Allah ya ce faman hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj, ya zamto babu batsa, babu zagin mutane, babu abin da yake na ƙarya da fasikanci. Duk wanda ya wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ma'ana babu wani sauran zunubi tare da shi. Ya Allah, wanda ba su taɓa zuwa ba, ka ba su ikon zuwa su sauke wannan wajibi. Wanda suka taɓa zuwa kuma, Allah ka maimaita mana cikin aminci. To shine Huzaifatu bin al-Yaman ya ce wal umra, da kuma umara. Idan Allah ya baka dama ka aikata alkhairi kuma ka yi umara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabi'ul Hajj wal umara. Idan kun samu dama, ku rinka bibiya, kuna yawaita aikin hajji da umara. Fa innahuma, domin ni annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ina sanar da ku cewa aikin hajji da umara yanfiyanil faqr wa dhunub, suna kore ma mutum talauci da zunubai. Duk mai yawan yin su, sai kaga Allah yana buɗa masa arzikinsa, sannan kuma sai kaga Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mishi ranar alkiyama. Ya Allah, ka samu a cikin su. Wanda ba su samu ba, Allah ka ba su ikon yi. Sannan sai ya ce wal jihad, shine na nawa? Na'am, as-sala na ɗaya, az-zaka biyu, as-sam uku, al-hajji huɗu ko al-umra biyar. Sai na shida wal jihad, shine jihadi fi sabilillah. Wannan shi ma matsayi ne da Allah ke ba bayi zababbu a cikinsa. Wal amru bil ma'ruf, sai na shida ko na bakwai? Na bakwai. Ya ce wal amru bil ma'ruf, idan ka samu kanka kana umarni da kyakkyawa na daga abin da musulunci yake so, wannahi anil munkar, kana hana mutane daga abin da Allah ya hana, sai ya ce wannan ya samu babban rabo da kaso a cikin musulunci. A ƙarshe sai Huzaifa ya ce wa qad khaba man la sahma lahu, ya taɓe duk mutumin da bai da rabo a cikin waɗannan abubuwa ko ɗaya daga ciki. Kuma in ka duba su zaka ga akwai wanda in ka ce baka da kuɗin da zaka iya yi kaman aikin hajji, to sallah kuma wa zai hana ka? Sallah naka ne. Idan baka da kuɗin da zaka iya yin zakka, to ga azumi, shi kuma azumi wa zai hana ka? Haka ake yi a rayuwa. Ba wanda zai samu kamala ta bai ɗaya, Allah bai yadda da wannan ba, dan shi kaɗai yake da kamala. Idan ka ga Allah ya baka wani abu, to tabbas zai karɓi wani abu daga wurinka ya ba wani. Duk yanda kake, akwai abin da ba za ka iya samu ba, kuma hakka bar duniya ba za ka same shi ba, wani ne Allah zai bashi. To ita rayuwa ana duba daman da Allah ya baka ne, sai ka je ma Allah ta wannan dama. Idan kai mai dukiya ne, to dukiyarka Allah yake so ka ciyar domin Allah, allazi yu'ti malahu yatazakka, haka ne ko? Sannan idan mutum bai da dukiya, sai Allah ta'ala ka zo cikin wasa'imina wasa'imat, sai ka shiga ta kofan azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ko ta ƙofa ana ce mata arrayyan, ba wanda ya isa ya shiga aljanna ta wannan kofan sai mai yawan azumi. Za a rinka kira, ina masu yawan azumin nafila? Idan suka ce ga mu, sai Allah ce ku zo, ga ranar girmama ku. Kai tun da kaga an keɓe kofan, kai ka san VIP ne gidan, ba zai zamto gidan da ba azumi a cikinsa ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi duk mutumin da yayi azumin rana ɗaya fi sabilillahi, Allah subhanahu wata'ala zai nisanta fuskan shiga barin wuta tsawon shekara 70. Shekara 70 azumin rana ɗaya. To kaga wannan ko abin yi ne, ko shakka babu shi. Ikrama tabi'i ne, Allah ya masa rahama, yake faɗi dangane da wannan aya da muka karanta, ya ce ta sauka ne saboda wani da ake ce da shi Tha'laba da Abdullahi, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Abdullahi bin Salam, shi ma mun san shi a garin Madina ko, wa bin Yamin wa Asad wa Usaid bin Ka'ab wa Sa'id bin Amru wa Qais bin Zaid. Dukkanin waɗannan da muka ambata suna daga cikin wanda suka musulunta daga cikin Yahudawa, suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suka kyautata imaninsu. Sai wata rana suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce da shi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yawmus sabti, ranan Asabar fa, yawmun, wata rana ne, kunna nu'azzimuhu, wanda mu Yahudawa a da muke girmama shi da matsayin girma. Fada'na, to don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ba mu dama mana, ka ba mu iko ba mu dangantu da ranar Asabar, Mu rinka girmama shi tunda mu Yahudawa ne da muka musulunta. Kaga batun kabilanci zai fara cinno kai. Daga cikin dalilin da yasa Allah duk ya kore wani kabilanci, wane ne bangaranci, wa duk Allah ya rushe waɗannan abubuwa. Shine ma'anan udkhulu fi silmi kafa, dukan ku ku zama ɗaya. Ya za a bambance mu? Hanya ce mai sauƙi. Inna akramakum indallahi atqakum. Ku tafi, duk wanda ya fi tsoron Allah shine mai daraja, duk wanda ya fi bin Allah shine mai matsayi wurin Allah. To shine suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ba mu dama mu jingina kanmu ga wannan rana mana. Wa inna Taurata kitaballahi, sannan kuma at-Taura ai ita ma littafin, shi ma littafi mace ce ko namiji? Ina Hausawa, Malam Isa? Na'am, ko kuma duk iri na ne? Kun san mutan Zariya muna da matsalan jinsi, mukan mai da namiji namiji ne. Ka tabbata? To shi insha Allah. To shi kenan dai, ko mace ce ko namiji, ana nufin Attaura. Ya ce lallai Attaura littafi ne na Allah, don haka nan fada'na falnaqum biha al-lail, ka ba mu dama ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu rinka tashi mi sallah cikin dare, amma Attaura za mu karanta a sallan daren. Ka ji manya. To ai gara su. Ni fa na taba zuwa kasuwan Kawo, zan wuce sai na ga ana buga ƙararrawa ana ku zo ku sai Attaura da inji, ku zo ku sai Attaura bigun yar gidan Annabi Musa. Wallahi sai ne maza na leƙa, malam, sai na ga Attauran nan duk bata wuce shafi 3 ba, da fantama fantamar rubutu. Na ce ala gafata malam, ce na ce Attaura ne? Ce ƙwarai, asalin ta gado ta Annabi Musa kenan, siya malam. Na ce nawa? Ya ce ₦50. Dan adam mai wuyan gane hali. Shi yasa dole a yi ta karantar da mutane addini, dole a yi ta jaddada musu. Attaura kan ai ba sauranta a doron ƙasa, za mu ji a ƙarshen ayan. To shine sai yana suna faɗin wannan magana na cewa a ba su dama tunda suna girmama Asabar, su ma su ɗan rinka wani abu da ke nuna yau Asabar, kamar yadda ake so ran Juma'a mu rinka nuna yau Juma'a ce ko, ta hanyar yanke kumba da yin wanka da zuwa masallaci da wuri da sanya turare da sa kaya mai kyau wanda mutum zai zamto kayan ƙura a daka ne a wannan ranar gare shi, haka ne ko? Sannan kuma da yin asuwaki. To kaga wannan da ta zo an san Juma'a ce. To su ma suna so a ba su ran Asabar su kamanta. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ce ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya, ai bi ma'ana babu buƙatan sai kun koma zuwa ga Attaura, an zo muku da wanda ya fi. Lokacin da Abdullah ibn Salam ya shiga cikin musulunci, ya nema daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa da girmamawa a bashi ya ji gaba da girmama ranar Asabar kamar yadda Yahudawa suke yi. Ya nemi haka kuma a bashi dama ya rinka karanta Attaura a cikin sallah. Haka wasu malamai suka ce, sun ce Abdullah ibn Salam ne shi shi kadai ya ce a bashi dama ya girmama Asabar, ya rinka sallah da Attaura, sannan kuma a bashi dama shi ya daina cin naman raƙumi da shan nonon raƙuma, domin yana daga cikin ɗabi'an Yahudawa ba sa cin naman raƙuma, sannan kuma ba sa shan nononta. To shi ma sai ya nemi a yi masa wannan. Kaga ba su sani ba sun cuci kansu da yawa, saboda masana kiwon lafiya ai sun sa alkhairin da ke cikin raƙuma ta fuskar lafiyanta ko. Kila wasu sun ga bidiyon sanda muka je Nijar wata 2 ko 3 baya da suka wuce, hatta bindinta inda ke tattara fitsarinta akwai wani jela a can ƙasa. Masana abin suka ciro suka ce malam, wannan aka sa a nono aka kaɗa, duk wani ciwon ciki zaka warke. Na ce na haƙura, a bani Flagyl. Amma dai wannan ni ne nake da haka, ban haramta maka ba kai idan zaka iya. An ce yana magani, gaskiyan magana, an gane ko? Da ma ni gaskiya tsoron typhoid nake ji, saboda ko tsoro ne irin na, amma dai yana da amfani. Akwai wani babban malami a ƙasar Saudiya daga cikin malaman Sheikh Abdulaziz Ibn Bazin, Allah ji kan malam Bin Baz da rahama, ya taɓa yi mana lecture, yi mana daura, ba mu ce mu bakwai ko mu takwas ba 'yan Najeriya. Da ya gama sai ya ce mana yana ƙaunar mu domin Allah. Karfe 3 dare je tatso noman raƙuma da ɗiminsa, ya zo da shi a leda, ya ce saboda ƙaunar da nake muku ku sha wannan, yana magani. To haka nan kuma in ka sha ɗin zaga masana sun faɗi cewa yana yi. Sannan kuma na biyu, raƙumi yana da darussa da alkhairai masu yawan da ba bai dace musulmi ya jahilci wannan falalan da Allah ya masa ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat.
Shin ba kwa yi dubi ku yi tunani game da raƙumi ba, yanda Allah ya halicci raƙumi? Al-Imam Ibn Kathir da ya karanta aya, idan akan ana tafiya ana sahara, ba ruwa gaba ba ruwa baya, akan yanka raƙumi a cire litar ruwa mai yawa a cikin raƙumi a sha a amfana da shi. Sannan kuma har alola za a iya yi da shi. Saboda a fiƙihun musulunci, duk dabban da ya halasta a ci namanta, to yawunta ba najasa ba ne, saboda yawun ya haifi ne daga tsabtataccen nama. Sannan duk dabban da ya haramta a ci namanta, kaman kare da alade, to yawunsa ma najasa ne, in ya taɓa tufafinka ba zai sallah ba. Jama'a, ina fata mun fahimci wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yakan yanka naman su ya ci. Sannan idan za a je yaƙi, bai san adadin ƙarfin maƙiyansa ba, yakan aika abinci ko masa, idan sun yada zango raƙuma nawa suke yankawa. Idan aka faɗi yawan raƙuman, sai ce to adadinsu su mutum kaza ne, don haka za mu iya yaƙi da su ko ba za mu iya ba. To kaga wanda ya ce ba ruwan shi da raƙumi, duk wannan alkhairin ya riga ya subuce a gare shi. To shine bai Abdullah ibn Salam, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya nemi wannan, ya ce dan su Yahuda wajibi ne ba sa cin naman raƙumi. Sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kaffa, ai ma'ana ku yi riko da shari'o'in musulunci gaba ɗaya, kuma kada ku bar wani abu daga ciki. Wannan aya dai a taƙaice ta game ga dukkan wani musulmi wanda ya zamto cewan ana kiran shi ya shiga cikin musulunci. Sannan Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyin shaidan. Shaidan yana da hanyoyi masu yawa da yake halaka ɗan adam. Daga cikinsu akwai ashubha, ita ce shubha. Zai sa ma mutum abu addini ne, ya rinka sa mishi shakka a cikin addininsa. Daga nan sai mutum ya fara sakin hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai ashahawat, shine tsananin san rai, ba irin so na addini ba. Idan mutum yana da san rai, malamai suka ce ya sudda anil haq, yana hana mutum ya karɓi gaskiya. Duk mai san rai, a ce Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in na bai dace da san ran shi ba, to sai ya murda abin, ya fito da wani dalili wanda zai zakke wa san ransa. Sannan daga cikin hanyoyinsa na batar da mutane akwai tulil amal, dogon buri. Dogon buri. Sai na Ali bin Abi Talib, Allah ya ji kansa da rahama, yi magana dangane da dogon buri, ya ce shi kuma yunsil akhira, yana mantar da mutum gidan lahira ne. Sai mutum ya tara ya yi taƙi, bai ciyar ba, bai amfana ba, kwatsam sai ji shi a kabari, kuma komai ya tsaya kenan. To don haka kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. A gaba sai Allah ta'ala ya ce me?
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinat fa'lamu anna Allah azizun hakim. To idan kuka zame bayan hujjoji mabayyana sun zo muku, fa'lamu, to lallai fa ku sani, anna Allah, lallai Allah maɗaukakin sarki, azizun, mabuwayi ne, hakimun, kuma mai hikima ne. Wannan ayan ɗori ne akan ayan da muka shuɗe ta. Ayan baya ta ce mu shiga musulunci gaba ɗaya, haka ne ko? Kada mu bi hanyoyin shaiɗan. To sai Allah ta'ala ya ce idan kuka yi kunnin ƙashi, kamar yadda Bahaushe yake faɗi, kuka shure umarnina na cewa ku shiga musulunci, kuka zame, kuka koma kuka bi shaiɗan ɗin nan da na hana ku ku bi shi, bayan ga hujjoji mabayyana, annabawa da littattafai sun zo muku, to ku sani mun raba hanya da ku. Ku sani Allah madaukin sarki mabuwayi ne, ba zai gagare shi ya kama kowa ya masa azaba ba, hakimun, kuma bisa hikima ya haka, saboda wanda ya bi Allah ya gane an masa adalci, shi dan aljanna ne. Wanda ya ƙi bin Allah ya gane hikiman cewa rashin bin Allah shi yasa aka yi masa azaba, ba zaluntar shi aka yi ba, a bisa ka'idan wala yazlimu rabbuka ahada, da ɗai Ubangiji ba zai zalunci, baya zaluntan bawa ko wane ne shi. Don haka dai lokacin da bawa ya zamto bai da makawa a rayuwa, Allah ya kaddara in dai mutum ɗan adam ne, to za ka same shi dole yana da zamiya a rayuwansa, yana da kurakurai da tuɓa-tuɓai da yake aikatawa, ko ya sani ko bai sani ba. Wasu za su bayyana a gare shi kafin ya mutu ya gane kuma ya gyara. Wasu za su bayyana kila su gagare shi gyarawa. Wasu ma sai an je lahira sannan zai fahimci cewa ya yi zamiya da kurakurai a rayuwansa.
Babu ɗan adam ɗin da yake gujewa ko yake iya kaucewa zamiya a cikin rayuwansa. To sai Allah ta'ala, tunda ya san da wannan, sai ya hana mu akan kada mu yadda mu biye ma shaidan, domin shi ɗaya ne daga cikin hanyoyin da suke janyo ma mutum zamiya, ballantana har mutum ya fada inda za a yi masa azaba a ranar alkiyama. Abdullah ibn Abbas, Allah ji kansa da rahama, ya ce as-silmi da Allah ya faɗa a ayan baya, udkhulu fi silmi, ya ce al-islam, ana nufin ku shiga musulunci, ku yi riko da shari'ansa. Sannan da ya ce fa in zalaltum a wannan ayan, idan kun zame, alzalal ya ce tarkul islam, shine barin musulunci. Ma'ana ku shiga musulunci, kar ku bar musulunci domin za ku zame ku halaka, shine abin da Allah yake nufi da ya ce fa in zalaltum, ai idan kuka asalin bi waɗancan hanyoyi na shaidan, kuka saba ma hanyar gaskiya, kuna ji kuna gani, kuka fita daga abin da daidai ne, kuka ƙi shiryuwa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuka karkace, kuka bata, kuka saba musulunci da dokokinsa, kuka juya baya, kuka bar gaskiya, min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, bayan dalilai hujjoji a sarari sun zo muku. Hujjoji a sararin nan aka ce su ne alƙur'an wa sunna, shine alƙur'ani da shiryan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. As-sunna yana nufin hadisai ingantattu a matakin farko. As-sunna yana nufin abin da aka aikata a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma bai hana ba, wannan abin shi ma shiriyarsa ne, ana kiransa sunna. Ina fata mun gane. Sannan akwai sunna fi'iliya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata ƙarara yayi kuma ya ce a yi. Ina fata mun gane. Kaman aure ko, ya ce annikahu sunnati, aure sunna ta ce, don haka kuma ku yi aure. Kuma mun ga yayi auren, ya auri iyayen muminai, Allah ya ƙara yadda a gare su. Har ya ce faman ragiba an sunnati, duk wanda ya ƙi ya kyamaci shiriyata, falaisa minni, ranar alkiyama baya tare da ni. To mutum ya zauna yayi attabattul, ya ce ba zai taɓa yin aure ba, kaga ya shiga cikin fa'in zalaltu, ya shiga cikin wanda suka saba suka bar sunna. Wace sunnan za ku iya tuna min daga wurinku? Ku bani ɗaya daga cikin shiriyarsa. Na'am, layya, ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu kuɗi mu ci nama, Malam Isa. Layya, manzo Allah sallallahu alaihi yana layya. Kai, kayi magana mai muhimmanci. Bari in kawo wani hadisi akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kawo masa raguna, rago malam guda 100 lokacin layya, guda 100. Ya ce jama'a a danne mun. Ya dinga yankawa da kansa, sai da ya yanka 30 ko 70. Ya ce ina Ali bin Abi Talib radiyallahu an? Ya ce gane. Ce karɓe ni ka ƙarasa sauran. Aka yanke su duka. Da ya gama, kun san me ya ce? Sai ce ya Allah, wannan layyan da na yanka nawa ne ni annabin Allah, da duk wani daga cikin al'umma na da ya zo talauci ya hana shi, gashi nan na yi masa. Dan Allah, Allah ka sa mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka haɗa mu da shi a gidan aljanna. Abin da ya faɗa kenan, tabbas layya sunnansa ce, mun gane ko? Sannan akwai sunnan da shi bai yi ba amma kuma ya umarci a yi. Kamar yanzu muna azumi, yin sahur. Sahur yana da kyau, kar ka zauna baka yin sahur. Wani zai ce in ya ci abinci yana shan wahala, da gaske ne. Ko ni akwai nau'in abincin da na ci kafin ƙarfe 9 ciki na lalace. To duk ana samun irin waɗannan. To sai ka duba, sai ka sha ruwa, shi ruwa bai da matsala. Sai ka ci dabino ko da guda ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai, ka ci wuturi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana son wuturi. Sai ka sha ruwa. Har ma hadisi yana cewa madalla da wanda ya sahur da abincin mumini dabino. Kun fahimta? Wata rana ka gwada yin sahur da dabino ka gani, zaka ji zaka daɗe baka ji yunwa ba, yana riƙe ciki. Akwai wani a masallacin nan shi na gaba ɗaya ma sahur ɗin shi da dabino yake yi, in ba a wannan azumin ba. To don haka nan wannan sunna ce tasa. Kuma har ya ce tasaharu, ku rinka yin sahur in za ku yi azumi, fa inna fi sahuri baraka, domin a cikin yin sahur akwai albarka. To shi kuma sai wata rana aka zo aka yi buɗe baki, sai aka ga bai ci abinci ba. Malam, sahabbai kawai su ma ga kwanuka abinci duk sai suka ɓata rai, kowa na jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kafin shi ma yayi. A'a, aka zo tarawihi, Annabi fa bai ci abinci ba jama'a. Wallahi sahabbai su ma kawai suka ɗora gilashi suka yi shiru, ma'ana kawai suka ɓata rai, aka wuce tarawihi. Ni ko na ce da yanzu ne tarka shi.
Wani fa cewa wai limamin nan shi abin da ya sa bin shi sallah, ya kula dan adawa ne, bai tsawaita sallah sai ana match da Arsenal. Dan Allah ka ji wani hujja mal. Dan uwana, ka ɓata rai ka zo kai sallah, ka kyala wannan abun, an mu fara shiga aljanna. In mun shiga aljanna, sauran din mai sauƙi ne. To sahabbai suka bi shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi lokacin sahur yayi bai ci abinci ba. Kun ga fa ba su sha ruwan jiya ba. Kawai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zarci. Alfijir ya fito, wallahi sahabbai ba su taba ba, ɗayan su da ya ci abinci. Turka shi rigije gabji. In ka ji wani ba banza ba, ai tunda Allah ya ce radiyallahu anhum, kai ka san aiki suka yi. Allah yarda da mutum bai aiki ba, ai ko a Najeriya baka zama minista baka ci wahala ba, baka zama sanata baka ci wahala ba, ballan kai ko kansila ba za ka zama ba. Ina raina matsayin ba ne, amma sai ka sha wahala. To shine fa aka je sai da magariba ta yi, annabi sallallahu alaihi wasallam bai buɗe baki ba, suka ƙi buɗe baki. Shikenan kawai sai aka ce an ga wata, dama 29 ga wata ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce kunkuru, ai da ba a ga wata ba da na ci gaba har sai kun kare kun ci abinci. Ya ce saboda ni Allah ne yake ciyar da ni, Allah ne yake shayar da ni, don haka ku rinka yin sahur ya ku jama'a na, domin akwai albarka a cikin sahur. Da haka ba burgewa ba ne ka ce ai ni ka san abnormal fa, kakka damu, ni kaga ko sahur ban yi. Ah, Your Excellency, ka ci abinci, ka ci abinci, jiki zai ginu, lada zai samu wurin Allah. Jama'a mun fahimci wannan? To shi daɗin Alkur'ani da hadithi kenan. In ana karanta su zaka ji kana rayuwa, kana ƙara samun matsayi wurin Allah. Kuma waɗannan ayoyin ko ba komai, yan uwan kun kalle su za ku ga yadda Allah ke son mu da rahama. Babu wata hanya da za mu ɓata sai da Allah ce kar ku bi nan. Babu wata hanya da za mu tsira har sai da Allah ce nan za ku bi, nan akwai rahama. Shi yasa ran alkiyama duk dan wutan an tambaye shi sai ya yadda cewa Allah ya masa adalci. Mu dai Allah ka tsare mu da shiga cikin gidan wuta. Dan haka nan na ga za mu samu wasu yan ƙarin mintuna kaɗan, mun makara. A yi haƙuri mu ƙara ko ɗan minti 7 ko insha Allah sai mu samu gaba mai kyau. To wannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya faɗi cewa idan kun zame bayan ayoyi sun zo muku hujjoji mabayyana, albayyinat muka ce shine mene? Alquran was sunna ko Qur'ani da shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka tabbata daga Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce azzalun an siratillah, waɗanda suka zame daga tafarkin Allah nau'i biyu ne, sinfani. Wanda suka zame irin wannan zamewa da ake magana nau'i biyu ne. Sunfi na farko su ne waɗanda ga ɓata suna kanta amma sai su ƙudurta shine gaskiya, kamar wanda suke ganin mu da muke kan musulunci ba kan gaskiya muke ba, kaga sun zame sun faɗa wa kafirci. An fahimci wannan ko? Sannan kuma sunfi na biyu su ne waɗanda suke bin zato. Mutum na musulunci ga ƙur'anin ga komai, amma sai rinka shakka akan abin da Allah ya faɗa. To su ne waɗanda ake faɗi a wannan aya. Idan Allah ta'ala ya tabbata ƙur'ani ya ce akwai alƙiyama, ai ka fi kowa yarda. Tun da kaga ya samar da duniya baka san ran da aka samar ba, kaga rana baka san inda ta fito ba, ruwa ya zo baka san daga inda yake ba, to maganan kiyaman nan tun da dai mai wannan aikin ya faɗa, bi shi kawai ka samu rahamansa. Kar kai wani jayayya, kar ka kuskura ka wahal da kanka, ka bi Allah domin ka huta. Hadithi ya zo daga Al-Asma'i yake cewa na kasance wata rana, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina karanta ayan da ke cikin Suratul Ma'ida, faɗin Allah ta'ala da ya ce, kun ga ƙarshen Allah ayan Allah ce inna Allah wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, hakimun amma mai hikima. Ku kalli wata fa'ida a wurin. Na farko, galibin duk mai ƙarfi yana zalunci sai dai Allah ya tsare shi. Haka ɗabi'an ɗan adam yake. Da wuya ka ga mai ƙarfi bai yi zalunci ba. Shi yasa idan kana da ƙarfi to ka rinka yawan bincikan kanka, kana ma kanka hisabi. Saboda akwai wanda ma tsoron ƙarfinka zai sa ka taka shi, amma ba zai iya nuna maka ba, kila ma ko baka san ka taka shi ba. To duk galibi wanda ya ƙarfi yana da siffa ta zalunci in ba Allah ya tsare shi ba. Dan dama Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. To amma shi Allah ɗaukin sarki ƙarfinsa yana gudanar da shi ne a bisa hikima. Shi yasa ya ce hakim, ba irin namu ba ne da ake sa ƙarfin ko mutum yaƙi ko ya so ai kaza ai fata-fata da mutane. Wannan ba siffa ce ta adalin mutum ba.
Shi yasa sai Allah ya siffanta kanshi da abin da yake mafi girman adalci, ƙarfi da hikima. Duk mai ƙarfin da ke da hikima ana amfana da ƙarfin da yake da shi. To babu wanda aka fi amfana da shi kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Shine al-Asma'i yake cewa ya karanta wannan aya ta cikin Suratul Ma'ida da Allah ce as-sariqu, barawo namiji, was-sariqatu, da barauniya ta mace, faqta'u aydiyahuma, idan sun yi sata ni Allah na isa bisa iko na, na ce ku yanke hannuwansu. Wannan yanke hannun kuwa jaza'an, sakamako ne ni Allah nake musu, bima kasaba, na daga abin da suka tsuwarwuta, ai suka aikata. Kuma na yi musu wannan ne ba don komai ba face nakalan, narko ne da dan kan gobe wani yayi, su ma kuma su kiyaya su bar ma mutane dukiyansu. Wannan narkon kuma minallahi, daga Allah ne ce a yi, kar wanda ya tsoma mun baki ni Allah a cikin hukunci na. To ƙarshen ayan Allah subhanahu ta'ala ita ma ƙarshen ta iri ɗaya ne da wannan ayan, wallahu azizun hakim. Allah mabuwayi ne, shi ya halicci hannun kuma ya ce a yanke shi, wa isa ya magana? Hakimun kuma shine mai hikima. Hikiman shine in aka yi ma ɗaya to 100 gobe ba za su yi ba. Duk wanda ya san in ya yi ana mishi za a zauna lafiya. In ka karanta tarihi ma za ka ga mutane nawa ne duk a tarihin saukan ayan shekara 23 da aka yi ana saukar da Ƙur'ani, a ce ka kawo mutum biyar da aka yanke ma hannu ba za ka iya ba. Shi yasa suka zauna lafiya. Mutum ya aje dukiyarsa ta miliyoyin kuɗi ba wanda ke taɓawa, dan ya san in yayi za a yi masa. To shi a maimakon ya ce wallahu azizun hakim, al-Asma'i sai ya ce wallahu ghafurur rahim. Kun ga ya canza me ƙarshen ayan, sai ya ce Allah mai gafara ne mai jin kai. Da kansa ya ce wa bi janibi a arabi. A lokacin da na karanta wannan aya ne kuskuren ta, a gefe na akwai wani a arabi, shine balaraban ƙauye. Faƙala, sai balaraban ƙauyen ne kalle shi ya ce da shi, kalamu man haza, wannan abin da karanta maganan waye? Qultu, sai na ce da shi kalamullahi, ayan Qur'ani, maganan Allah mana. Sai qala, sai ce da ni laisa hadha kalamullahi, in dai Allah ne ba shi wannan maganan ba. Babban magana. Jin haka ya ce a fantabahtu, sai na faɗaka, sai na maimaita, sai na ce, sai na gane a lalle ƙarshen ta azizun hakim ne ba gafurur rahim ba. Ya ce faƙaratu, sai na sake karanta na ce wallahu azizun hakim. Sai balaraban ƙauye kalle ne ce asabta, yanzu kai magana, ma'ana yanzu ne ka faɗi daidai, amma ta ina za a datsa hannu maganan gafara ya shigo? Kun fahimci maganan ko? Sai ce da shi haza kalamullahi, yanzu na yadda wannan maganan Allah ne. Faƙultu, sai ni Asma'i na ce da shi a ƙaratar Ƙur'an, a taƙara al-Ƙur'an, kai ga ka ɗan ƙauye kana karanta Ƙur'ani ne? Ƙala la, ya ce a'a, ni ban san Ƙur'ani ba gaskiya, ba na ma karantawa. Ƙultu, sai na ce da shi min aina alimta, to daga ina ka samu wannan ilimin da har ka iya cin gyara na ni mahaddacin Ƙur'ani? Ya haza, ya kai wannan mutumi. Shine sai da ya ji haka shi balaraban ƙauyen sai ce da shi ai abin da ke faruwa shine ya haza, ya kai Asma'i kenan, ai wannan hukunci da Allah ya yanke hannu, lau ghafara, da Allah ya gafarta mu barawan, la rahima, da zai cewa ya yafe mishi ba za a yanke hannun ba, amma saboda ya isa sai ya sa aka yanke hannun, sai dai a maganan buwaya ba dai rahama ba. Kuma kun ga wannan gaskiya ne abin da ya faɗi ɗin. To mu karanta aya ta ƙarshe saboda ba za ta yi mana gaba mai kyau ba, sai mu tsaya insha Allah. Na'am.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Allah madaukakin sarki ya ce su waɗannan masu zamiya daga abin da ni na ce su bi na shirya, hal yanzuruna, shin akwai wani abin da suke jira ne? Illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami, in ba dan Allah ya zo musu a cikin wasu inuwoyi na girgije ba, wal mala'ikatu, sannan mala'iku su zo musu dan ƙididdige ayyukansu da sakamako. Allah ta'ala ya ce wa qudiyal amr, sannan kuma za a zartar da al'amari. Sai Allah ta'ala ce wa ilallahi turja'ul umur, kuma ku sani ga Allah kaɗai ake mai da dukkanin al'amura. A taƙaice dai ayan tana nufi ga cewan duk wanda bai bi wancan hanya na ya shiga musulunci gaba ɗaya ba, ya je ya zame ya bi hanyoyin da ba Allah ya ce a bi ba, to.
To ba abin da yake jira in banda mutuwa ta riske shi a haka. Ran alkiyama Allah ya zo mishi tare da mala'iku, falyad'u nadiya sanada uzzabaniya. A wani wuri Allah ce wal malaku saffan saffa, ko Allah zai zo da mala'iku sahu sahu, wal mala'ikatu ne ko wal malaku? Na'am, haka Allah ta'ala zai zo da su ga sunan. Allah ya tara kowa ya ce hadha yawmul fasl, rana ce ta rarraba masu da'a da wanda ba su da da'a. Jama'nakum wal awwalin, mun tara ku gaba ɗayan ku. Allah ta'ala ya ce to idan mutum bai bi ni ba, ya bari ya zame ya bar hanya ta, ba abin da ya saura in banda za Allah ni zan zo masa a bisa girgije a ranar alkiyama. Wannan zuwa ta na Allah subhanahu wata'ala zuwa ne da ya dace da shi, wanda mu ba za mu iya siffanta shi a matsayinmu na 'yan adam ba. Sannan zai zo da mala'iku, mala'iku za su zo a ranar za su naɗa sama gaba ɗayanta. Haka Allah ta'ala ya faɗa ya ce idan sama'un fatarat, a wani wuri ce idan sama'un shaqqat, idan sama ta tsatsage ta daddare. In wannan darewan yana nufin kamar yadda zaka aje fura in ya bushe tsatsage hanyoyi daban-daban, to haka ake nufi. Ko kuma ka samu takarda ka yayyaga shi, kamar haka Allah zai mai da sama a ƙarshen duniya. Wannan ko zai faru ne, Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce linuzulil mala'ikati lil hisab, saboda mala'iku za su sassauka su zo su binciki ayyukan bayi, wanda ya kyautata a kyautata mishi, wanda ya munana ya ga kishiyar munanawa. Ya Allah kai mana tsari da wannan. To haka za a zo, wasu daga cikin mala'ikun nan da Allah zai zo da su za su yi ma 'yan aljanna sallama na aminci, za su tafi da su zuwa aljanna, za su ce da su salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Ma dalla da namijin haƙurin da kuka yi a gidan duniya, yau kam ga gidan ni'ima kun samu. Ya Allah ka samu ne waɗannan bayi ba don halinmu ba. Sannan akwai wanda za a zo da su ana dukan ƙeyansu da mazaunansu saboda sun saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko sun ci dukiyan jama'a, ko sun zubar da jinanan al'umma. To Allah ta'ala ce kuma ya zartar da al'amari shine sakamako. Sannan ya ce dukkan al'amura ana mai da su ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce Allah maɗaukakin sarki zai haɗa mutanen farko da na ƙarshe a wani matsayi sananne ranar alkiyama, shine yawma tubaddalul ardi ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ƙasa ce da ba kwari, ba tudu, ba gida gaba, ba gida baya, ba kwazazzago, ba duwatsu, ba ruwa, ba ƙorama. Allah zai zubo mutane kowa a wannan wuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ya ce Allah zai tsaida mutane a wannan wuri ƙiyaman 40 sana, tsawon shekara 40 Allah ba zai kula kowa ba a wurin, ba wanda Allah zai masa magana. Ka ko ga ko yaro ne aka haifa ya fara furfura a wannan tsayuwa. Tsayon shekara 40 hadisi ne ingantacce, shine inda a malamai ke cewa za a yi shafa'atul uzma, ceto mafi girma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo yayi ceton da har kafirai sai ta amfane su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a wannan lokacin zan je gaban Allah subhanahu wata'ala, zan faɗi da nufin zan masa sujada, sai Allah ta'ala ya ce da shi irfa ra'asak, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga kanka, ba sauran sujada. Duk wanda ya yi ta duniya ya samu, wanda bai yi ta ba yau zaka ga yadda za mu kwashe da shi. Wasal tuta, tambayi abin da ka zo, mun san roƙon alfarma ka zo, roƙa za a baka, kai ka isa a baka. Washfa, mun san ceto ne, kaga wahalan da ake ciki, don wasu za su rinka zufa gwargwadon idanuwa, gwargwadon gwiwoyi, gwargwadon cibiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda zufan shi zai shanye shi, yana cikin fagamniya da azaba tun kafin a zo hisabi. Gwargwadon zunubin mutum gwargwadon zufansa. A nan ne ya faɗi falalan ladanai, ya ce mutumin da ke kiran sallah duk zunubinsa ba zai kai ga zufan shi ta shanye shi ba. Allah ba zai taɓa bari zufan ya shanye shi ba. Shi yasa duk ladanin da ya daɗe yana ladanci ma da wuya ka gan shi yana kaba'ira, saboda masallaci ɗakin Allah ne. Wanda Allah da ya lizumci masallacin shi bai kunyata shi. Ku duba da kyau za ku gani. In ka ga ladani, ban ce duka ba, amma mafi yawan ladanai amintattu ne, saboda wannan alaƙansu da ɗakin Allah ɗin gayyata ne Allah ya yi musu, ku zo ku raya mun ɗaki na. Don haka ko Allah ba zai gayyace su kuma ya tozarta al'amarinsu ba. Ko kai ɗan adam ba za ka yi wannan ba, ballantana Allah subhanahu wataala inda kana da karamci. A taƙaice a ƙarshe, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala zai je da shi, washfa, nemi ceton wanda ka zo nema, tushaffa, za a baka ceto. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ai mabayi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Shine sai a zo ai wannan hisabin tsawon shekara 40. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin zai ma Allah kirari da wasu kalmomi waɗanda ya ce a yanzu da nake faɗa muku hadisin, ni kaina ban san kalmomin ba, sai bayan ne sujadan sai Allah ya kimtsa mun kalmomin sai in yi amfani da su. Ya Allah ka saka ma wannan annabi da alkhairi. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tsaida da mutane shekara 40 ɗin nan gaba ɗayansu sun yi shiru, sun natsu, suna kallon sama, absaruhum ila sama, kowa kawai sama yake kallo. Kun san dama Allah ce fi zulalin min ghamam, Allah zai zo ne a cikin girgije, kowa ya daga kai yana tsammanin zuwan Allah mai gayya mai aiki. Gaba ɗaya a zo a zartar da al'amari. Ya Allah kai mana rahama a wannan rana. Yantaziruna fasl al-qada, kowa yana jiran a zo a rabe tsakani a yi hukunci. Ya Allah ka sa in wannan rana ta zo mu ga Allah maɗaukin sarki cikin aminci, sannan kuma ya zamto cikin ƙauna za mu gan shi. Da haka waɗannan ayoyi a ƙarshe sun rufe mana da cewa lallai dai waɗannan siffofi sun tabbata Allah yana da su. Kuma waɗancan abu da Allah ya umurce mu mu shiga musulunci, dukkan musulmi ya shiga ya bi Allah, ya haƙuri, ya jira buɗi daga Allah. Sannan duk abu na laifi, duk wahala ka yi haƙuri, wata rana sai labari. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya fe mana. Insha Allah ta'ala Allah ya kai mu gobe za mu yi bayani game da abin da ya shafi aikinmu na masallaci, sannan kuma za mu ji insha Allahu Allah ta'ala ya taimake mu ya kyautata ƙarshen rayuwarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya rab.